الحمد أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Ce take ƙara ɗan sauke ta. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد, ina yi mana sallama irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya nuna mana wannan safiya mai albarka da rai da lafiya, wadda a yau muna ranar Alhamis da ta dace da 23 ga watan Ramadan, hijira ta manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda ya dace da 12 ga watan uku miladiya ta 2026. A wannan masallaci na Abdullahi bin Abbas da ke wannan unguwa ta Sani Mai Nage a nan birnin Kano, a inda muke gabatar da karatu na tafsirin Alkur'ani mai girma a ɓangaren da ya shafi mata. Kuma yau, bisa ƙaddarawa ta Allah subhanahu wa ta'ala, ita ce ranar da za mu rufe wannan tafsiri a wannan ɓangare, a biyo bayan wato ainihin gangarowar shi kansa watan. Gashi muna ƙoƙarin bankwana da shi ba don muna so ba. Sannan kuma dama darasin namu muna gabatar da shi ne a kwanaki 4 a kowane sati. Da haka kenan daga yau Alhamis dama babu karatu sai Litinin. To saboda haka madadin sati ya zagayo, insha Allah ta'ala yau ne za mu rufe wannan karatu. Sai dai mu roki Allah subhanahu wata'ala, idan muna da tsawon rai da lafiya, Allah ya nuna mana shekara mai zuwa da rai da lafiya da kuma ba mu ikon ɗorawa daga inda muka tsaya. In ba a manta ba, a jiya mun tsaya ne akan aya ta nawa ne? Aya ta 30 daidai cikin wannan sura, Suratul Naba'i. Insha Allah ta'ala yau za mu ɗora daga kan aya ta 31 insha Allah. Wannan ƙara take ko a haƙura da ita ne? Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين مفازا، حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا، لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا، جزاء من ربك عطاء حسابا، رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن، لا يملكون منه خطابا. يوم يقوم الروح والملائكة صفا، لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا.
Allah Maɗaukakin Sarki ya ci gaba da bayani a cikin wannan sura, Suratul Naba'i, wanda Allah mai tsarki yake bayani a wannan sura game da abin da ya shafi azabar wuta da ‘yan wuta da kuma irin yanayin da Allah zai sauke su a cikin wuta. Wannan duka Allah ya yi bayani ne ba don komai ba saboda ya gasgata wa kafiran da suke ƙaryata tashin alƙiyama cewa lallai Alƙiyaman nan da suke ƙaryatawa ta harshen manzanninsu da aka aika musu gaskiya ce, kuma tana da lokaci tsayayye da Allah ya tsayar mata. Sannan alƙiyaman nan za ta tsaya ne bayan an yi busar ƙaho bisa ƙaddarawar Allah subhanahu wata'ala da ya sanya mala'ika daga cikin mala'iku da zai jagoranci busar ƙaho, wanda a lokacin ne Allah maɗaukin sarki zai ƙaddara tashin wannan alƙiyama. To da Allah ta'ala ya ba mu wannan labari, sai ya kawo mana yanayin da ‘yan wuta za su tsinci kansu a wannan rana. Shine bayan an buɗe ƙofofin sama, sannan duwatsu kuma an wato ainihin tafiyar da su daga ban ƙasa. Shine sai Allah ya ba mu labarin yadda wuta za ta kasance, cewa inna jahannama kanat mirsadan littaghina ma'aban labithina fiha ahqaban la yadhuquna fiha bardan wala sharaban illa hamiman wa ghassaqa. Sai Allah ya ce duka wannan jaza'an wifaqa, sakamako ne, wato ainihin sakayya ce da ta dace da abin da suka yi na kafirci da butulcewa Allah da bijirewa umarnin Allah a duniya. Saboda me? Saboda su sun kasance dama ba sa wato layar juna hisaba, shi kansa hisabun ba sa tsoronsa, saboda zukatansu ma ba su gasgata shi ba. Allah ya ce kuma sun kasance sun ƙaryata ayoyinmu iyakar ƙaryatawa, shine wa kazzabu bi ayatina kizzaba. Sannan Allah ya ce wa kullu shay'in ahsaynahu kitaban, alhali kuma Allah ya ce kowane abu mun ƙididdige shi wato a rubuce. Dukkan wani abu Allah ya ce mun ƙididdige shi a rubuce. Sai Allah ya ce da su, to ku ɗanɗana azabar wuta, dan ba za mu ƙara muku ba sai wata azabar, falan nazidakum illa azab. To a nan gurin sai Allah ya aje maganar ‘yan wuta, sai kuma ya dawo ya karkato kan ‘yan aljanna, su kuma ya za su tsinci kansu a wani yanayi za su tsinci kansu a wannan ranar. Dama jiya mun yi bayani daga cikin uslubin da Allah yake bi a cikin wannan Alƙur'ani shine idan Allah ya kawo magana ta ni'ima ta rahamarsa, to sai kaga kuma Allah ya waiwaya ya koma ya kawo azabarsa. Saboda me? Saboda kar ɗan adam ya sakankanci, kada ya ji Allah yana ta bayanin rahamominsa sai ya ruɗu, wato zuciyarsa ta ruɗe shi, ya ɗauka cewa duk abin da ya a duniya zai je ya sha, saboda ai Allah subhanahu wataala ya ce wa rahmati wasi'at kulli shay. Shi yasa Allah subhanahu wataala a cikin aya ɗaya ma akan samu Allah sai ya ambaci yana da azaba yana da rahama, kama a suratul Hijr da Allah ya ba da labari sai ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, nabbi ibadi anni anal ghafurur rahim, ka bawa bayina na ƙwarai labari akan wane ne ni, to ka ce musu ni ne mai gafara mai jin kai, ni Allah. A ayar gaba kuma sai Allah ya ce wa anna azabi huwal azabul alim. A lokaci guda kuma ka ba su labari cewa azaba ta fa ita ce mafi raɗaɗin azaba. Kaga Allah sai ya ce a gaya wa bayansa shi mai gafara ne, kuma dai a gaya musu shi mai azaba ne. Saboda me? Saboda bawa mumini ko mumina ana so kirayu ne a tsakanin abu guda biyu, kamar yadda jiya ma mun yi bayani, muna ta bayani, shine al-khawf war raja'u. Khawf wa raja, wannan shine sifar da ake so mumini da mumina ya rayu a duniya, ya zama kullum yana kwaɗayin rahamar Allah. Da haka sai wannan kwaɗayin da hankoran aljanna sai ya bashi dama ya dinga aikin alheri tukuru. Da zaran shedan ya zo yana nema ya sa mishi kasala ya hana ki aikin alheri, to da kin tuno waccan aljanna da ake sifanta miki ita, sai ki zage dantse gurin aikin alheri. Haka nan mutum ya rayu cikin tsoron azabar Allah, shine bayanin da Allah yake taimana akan wuta da azabar da ke cikinta da irin narkon da Allah ya tanada a cikinta. To shi kuma wannan zai dinga sa zuciyar ɗan adam ta dinga ja baya da saban Allah. Duk abin da Allah baya so, mutum yana tuno yanzu fa a ce ga wutaccen da Allah ya siffanta cikin Qur'ani, a ce ni ne ko ni ce zan shige ta a ran alkiyama, kai Gaskiya ba zan so haka ba. Da haka sai mutum sai ya dinga nisantar zunubi da sabon Allah saboda tsoron afkawa cikin waccan azaba da Allah yake ba da labarinta. To kamar haka ne Allah ya a wannan sura da ya gama ba mu labari akan azaba ta 'yan wuta, to sai Allah ya waiwayo zai bushara kuma ga mutanen kirki cewa su kuma ga nasu sakamakon. Shine sai Allah ya ce inna lil muttaqina mafaza, inna lil muttaqina mafaza. Allah ya ce lallai masu takawa, masu takawa suna da babban rabo. Shine mafaz, ai alfawzu kenan, dacewa, samun rabo shine alfawz, wanda Allah ya ce zalikal fawzul azim ko zalika huwal fawzul azim. Allah ya ce hada'ika, suna da gonaki. Wannan wato babban rabo nasu daga ciki shine hada'ika wa a'naba, su ne gonaki da inabai, wa kawa'iba atraba, da ƴan mata tsare kun juna, wa ka'san, da kuma kofin giya, dihaƙan, cikakke. Allah ya ce la yasma'una fiha lagwan wala kidhaba, ba sa jin wata magana banza a cikin aljanna, balantana ƙarya. Babu wata magana ta banza ko kuma magana ta ƙarya a cikin aljanna. Saka sai Allah ya ce jaza'an min rabbika, wannan sakamako ne daga Ubangijinka, ata'an, kyauta ce, hisaban, wadda take a lissafe gwargwadon aikin kowa. Allah ya lissafe ta, ya lissafa kowa gwargwadon kyautar da za a mai a gidan aljanna, shine gwargwadon aikinsa. To idan muka kalli waɗannan ayoyi, ‘yan uwa, abin da za mu fahimta daga cikinsu shine Allah ya tanadi aljanna da dukkan ni'imomin da ɗan adam yake buƙatar ya rayu a cikinsu, kai hadda ma ƙari da abin da ɗan adam bai taɓa tsammani ba. Allah ya tanadi gidan aljanna, babu wanda isan haƙiƙanin ni'imar da ke cikin gidan aljanna sai wanda ya shige ta. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce inna fil jannati ma la aynun ra'at, ko a wata riwaya fil jannati ma la aynun ra'at. Annabi ya ce a cikin gidan aljanna akwai abin da ido bai taɓa ganin irinsa ba, wala udhunun sami'at. Annabi ya ce kunne bai taɓa sauraron sa ba tunda yake. A labari ma ka ji labarin wata ni'ima, a baka labari a ce ga wata ni'ima kaza da iri kaza da iri kaza. Annabi ya ce aljanna akwai ni'imar da ma la udhunun sami'at, tunda kunne yake bai taɓa jin labarin irinta ba. Sannan manzon Allah ya ce wala khatara ala qalbi basharin, kai ba a taɓa zuciyar wani ɗan adam ba ta taɓa ɗarsa irin ni'imar, ma'ana a tunani ma tunanin ɗan adam bai taɓa kawo irin wannan ni'imar ta gidan aljanna ba. Kaga duk hanyoyin da ɗan adam yake iya riskar abu ya samu ilimi a kansa su ne wannan abubuwan guda uku: ko ya gan shi, ko ya saurare shi, ko kuma zuciya ta raya masa, ta dinga mai khayyala masa ga yadda abin yake. Annabi ya ce to a cikin gidan aljanna akwai ni'imomin da babu ido da ya taɓa riskar su, babu kunne da ya taɓa sauraron su, sannan babu wata zuciya da ta taɓa raya su, ta taɓa tunanin ga irin yadda suke. A yanzu haka zaka ga in an yi magana aljanna muna hango wasu ni'imomi na duniya da wasu gina ne na banƙaye, ko ba haka ba ne? Saboda su muka sani. Da haka zuciyarmu iya abin da take iya misaltawa shine irin wannan gine-gine. Ai an ce aljanna akwai kaza, akwai kaza. Da haka wata sai tunanin ta ya kai mata a kila ta taba zuwa Saudiya ko ta taba zuwa wata ƙasa da take daga cikin ƙasashen duniya da suke da wato ainihin kyawun gani, kamar ta je Dubai ko ta je haɗaɗɗiyar daular Larabawa Dubai ko ta je wata ƙasa, to sai ta dinga tunano aljanna irin wannan. To wannan tunanin ki ne na naki, ke kawai naki, ba haka take ba. Duk yadda tunanin ki ya ƙure, ai kin je kin ga wani waje a Saudiya ko kin ga wani waje a wata ƙasa, to wannan iya tunanin ki ne na irin abin da yake a cikin duniya, amma ba shine a cikin aljanna ba. Abin ya wuce nan. Shi yasa Allah ta'ala da ya tashi sai ce inna lil muttaqina mafaza, lallai masu takawa suna da babban rabo. Wato rabon ma babba ne, rabon da suke da shi ma babba ne. To kamar mun tambayi Allah menene rabon nasu na gidan aljanna, sai Allah ya ce hadaika wa a'naba, Shine suna da hada'iq, suna da wato gonaki, shine jam'in hadiqatun, hadiqatun gona kenan, hada'iq gonaki kenan. To suna da gonaki wa a'naban da inabai, bishiyu na inibi, wanda dama za mu ga Allah subhanahu wataala cikin Qur'ani duk inda Allah yi magana akan ni'imar aljanna, to zaka ga Allah zai magana akan inibi ko kuma kayan marmari, as-samarat. Allah zai magana kayan marmari da inibi. Sannan sai Allah ya ce wa kawa'iba atraba, da ƴan mata tsare kun juna. Ma'ana gidan aljanna akwai matan aljanna wanda suke dukkan su sa'annin juna ne, warin juna ne. Wannan shi ma Allah in dai kawo maganar aljanna da ni'imominta a cikin Qur'ani, to sai Allah ya maganar kayan marmari, sai Allah ya maganar korama, kuma sai Allah ya maganar ainihin wato abin da ya shafi matan aljanna. Wannan duk ayar da kaga Allah ya kawo maganar aljanna, sai Allah ya kawo wannan abubuwan a cikinta. Bari mu ba mu misali a cikin Alƙur'ani. Allah subhanahu wata'ala yayi maganar aljanna da ni'imominta a suratul Baqara. Allah ya ce wa bashiril ladina amanu wa amilus salihati. Yace kayi bishara ga wanda suka yi imani kuma suka yi aiki na ƙwarai, inji Allah. Menene bisharar da za a yi musu? Allah ya ce anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, cewa suna da aljannatai a lahira. Allah ya tanada musu gidajen aljanna. Wannan gidajen tajri min tahtiha al-anhar, ƙoramu suna gudana a ƙarƙashin gidajen ko a gefen gidajen. Allah ya zagaye su da ƙorama. Kun ga ko a nan duniya in kana so ka more wa ni'ima da wani guri da zaka je ka ji daɗi, shine ka je gurin da yake da me, yake da ƙorama a tare da shi. Ma'ana gurin da aka taskance shi don jin daɗi, bayan an zuba mishi fulawa, an saka mishi kujeru, an ƙawata shi, to a ce ga wani ɗan ruwa a gefensa yana wucewa yana gudana. To zaka ga ni'imar ta ƙaru, za ki ga ni'imar ta ƙaru. Saboda me? Saboda duk inda aka ce ma akwai ruwa, to akwai ni'ima. To Allah sai yake ba mu labari duk aljanna Allah ya kewaye ta da ruwa gaba ɗaya. Da haka duk wani wanda ya shiga aljanna, to gidansa a gidan aljanna a kewaye yake da ruwa. Shine me? Tajri min tahtiha al-anhar, ƙarƙashin aljanna ruwa ne yake kewaye da ita, yake zagayawa. Kuma za ki ga a nan duniya in aka ce gidanki yana gaɓar ruwa, gidanki yana gaɓa ta ruwa, ko a ce ga gidanki amma gaba ɗaya abin da ya kewaye gidanki ruwa ne, za ki ga kina rayuwa ne cikin ɗarɗar da kuma tsoro, saboda kina tsoron duk da aka yi ruwan damuna ya ambaliya zai iya zuwa ya halakar da ku ko ya shigo cikin gidanku ya muku barna, ko ba haka ba? To amma aljanna sabanin duniya ce. Ita tajri min tahtiha al-anhar, duk ƙarƙashin gidajenmu na aljanna insha Allah duka Allah ya ce ƙorama ce a kewaye a cikinta, amma wannan ƙorama ba za ta cutar da gidan ba. Ina fata an gane. Sabanin duniya, duk sanda gidanki yake gaɓar ruwa ko aka ce daga gidanta sai ruwa, to yana jin tsoron idan aka yi ambaliyar ruwa za ta iya zuwa ta halaka shi, ko ta zo ta cutar da gidan, ko ta yi ambaliya ta shiga cikin gidan ta lalata mushi kaya. Amma sai Allah ya ce ita aljanna sifarta tajri min tahtihimul anhar. Shi yasa a suratu Yunus sai Allah ya ce me? Innal ladhina, sai ce me? Innal ladhina la yarjuna liqa'ana wa radu bil hayati dunya wa tuma'annu biha wal ladhina hum an ayatina ghafilun. Sai ce ulaika ma'awahumun naru bima kanu yaksibun. Sai ce innal ladhina amanu wa amilus salihati, hakika wanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai, inji Allah. Sai ce me? Innal ladhina amanu wa amilus salihati. Sai Allah ya ce me? Innal ladhina, subhanallah, tajri min akwai ayat tana nan, sai Allah ta'ala ya ce innal ladhina amanu wa amilus salihati, wanda suka yi aiki na ƙwarai, Allah ya ce suna da aljanna. Sai ce wannan aljanna sifarta tajri min tahtihimul anharu fi jannatin na'im, wato ƙarƙashinta ƙorama tana gudana a ƙarƙashin wannan sakamako da za a ba su na gidan aljanna. A cikin ina? Fi jannatin na'im, a cikin aljannatai mani'imta. Allah ya ce da'awahum fiha, addu'ar da suke idan sun shiga wannan aljanna shine subhanakallahumma, tsarki ya tabbata a gare ka ya Allah, Wa tahiyyatuhum fiha, sannan gaisuwar su a cikin ta in sun shiga shine salam, shine salamun alaikum. Wato duk dan aljannan an shiga aljanna, gaisuwar da za mu dinga yi aljanna shine irin sallamar da muke wa junan mu a duniya. Yadda mun haɗu zaki ce salamu alaikum, ita ma ta ce miki wa alaikis salam, kai ma ka ce salamu alaikum. To in an shiga aljanna, babban abin da za a fara yi a aljanna shine gaisuwar nan. Shi sa Allah ta'ala sai tahiyyatuhum yawma yalqawnahu salam wa a'adda lahum ajran karima. Ai hatta Ubangiji a aljanna, ran da za mu haɗu da shi, za mu ga Allah ido da ido a gidan aljanna, sai Allah ya ce tahiyyatuhum, gaisuwar 'yan aljanna, yawma yalqawnahu, ran da za su ga Allah, Allah ya gansu su gan shi, shine salam, shine amincin Allah a gare ku. Hatta mala'iku, bayan 'yan aljanna sun shiga aljanna, Allah zai turo mala'iku su taya mu murna, su mana lale marhaban da wannan sakamako da muka samu. Sai Allah ya ce 'yan mala'iku idan sun zo za su ce da 'yan aljanna salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. Amincin Allah a gare ku ya ku 'yan aljanna, bisa haƙurin da kuka yi a duniya na bin Allah, kuka yi haƙuri kuka jure wa duk wata wahalar rayuwar duniya, kuka tsayo akan tafarkin bin Allah. Allah ya ce to mala'iku za su ce salamun alaikum bima sabartum, amincin Allah a gare ku ya ku 'yan aljanna saboda haƙurin da kuka yi. To kun ga wannan duka Allah yana ba mu labarin yanayin aljanna da yanayin da za mu tsinci kai a ciki. To shine sai Allah ya ce kullama ruziqu minha min thamarati, duk lokacin da aka azurta 'yan aljanna a cikin aljanna da wani abu na ɗan itace, 'ya'yan itatuwa, kayan marmari, Allah ya ce rizqan, asalin azurtawa, ma'ana arzikin da babu karanta a cikinsa, kayan marmari ne iya ganin ku, sai dai ka ci ka bari, sai dai ka ce ya Allah na wadatu na ƙoshi, ba dai kai fatan a ƙaro maka ba. Shine Allah sai ya ƙara maimaita ai kullama ruziqu minha min thamaratin, sai ce rizqan, ka fahimci abin a wadace yake ba a talauce ba. To kaga wannan athamarat shine ai daga ciki Allah ya ciro wani abu sai ce wa kawa'iba, sai ce me menene hadaika wa a'naba, saboda inibi ai yana cikin kayan marmari. Da haka nan gurin ma an ciro wani abu ne na daga sashin kayan marmarin, ba wai ana nufin inibi ba ne kadai a cikin gidan aljanna, a'a. Ai Allah ma a cikin Alkur'ani ya gaya mana ya ce walahum fiha min kulli thamarati, suna da dukkan wani abu da ka san a duniya kayan marmari ne, to Allah ya ce akwai shi, muna da shi a gidan aljanna. Wa maghfiratun min rabbihim, kuma da ƙarin gafara ga ubangijinsu, daga ubangijinsu. Shine Allah ya ce lokacin da aka azurta yan aljanna da kayan marmari azurtawa, qalu sai su ce hadha alladhi ruziqna min qabl, ce to ai wannan shine dai abin da aka ba mu a duniya, wannan ai apple ce, a wannan ai kankana ce, wannan ai dabino ne irin na duniya. Allah sai ya ce abin da yasa yan aljanna za su faɗa haka saboda wa utubihi mutashabiha, an zo musu da abin yana kama da irin na duniya. Yanzu a duniya muna da apple kala nawa? Muna da tufa kala nawa? Eh, tufa kala nawa muke da ita? Kala biyu ko? Akwai ja ko? Akwai kuma me? Akwai green apple ko? To haka a lahira za a zo mana da tufa sai mu ganta ja da koriya. To sai aljanna su ce hadha alladhi ruziqna min qabl, ai wannan shine abin da aka azurta mu da shi a duniya kafin mu zo nan lahira. Allah ya ce sun faɗa haka ne saboda wa utubihi mutashabiha, an zo musu da ita irin yadda take a duniya. Kankana a duniya bayan ta koriya, cikin ta mai ja, to haka za mu ganta a aljanna. Lemo a duniya bayan sa yellow ne, to haka za mu gan shi a lahira, a aljanna. Kusan duk abin da Allah ya ba mu a duniya za mu gan shi a aljanna kusan irin na duniya a kalarsa. Amma ba za ka gane cewa, in ji Bature, the difference is very clear, ko ba haka ba ne? To sai ka kai bakinka sannan za ka gane ashe a duniya bala'i ka ci da masifa kawai ka dura wa cikinka, yanzu ne asalin daɗi za ka ci shi. Za mu gane ashe duk kayan zaƙin duniya duk guna ne, maɗaciya ce duka. Amma lokacin da aka zo sai za mu gan shi a cikin launin irin wanda aka zo mana da shi a duniya, shine wa utubihi mutashabiha. Sai Allah ya ce walahum fiha azwajun mutahhara. Cikar ni'imar aljanna, cikar ni'imar aljanna shine matan aljanna da kuma matanmu na duniya da za mu shiga aljanna tare da su. Wannan yake tabbatar mana da cewa Mace da Allah ya halicce ta ga ɗa namiji ni'ima ce a gare shi. Da haka ba yadda za a yi rayuwar ɗa namiji ta tafi ta gudana yadda ake so in babu mace a ciki. Duk wani namiji a duniya, to cikar ni'imar rayuwarsa shine a ce da mace a tare da shi. Ba ana magana sai lalle matarsa ba, wai muna maganar ni'imar mace ne. Ai mun yi wata lecture a nan masallacin ranar Asabar, mun yi lecture akan wace ce mace ta gari. Wanda suka halarci wannan lecture ai sun ji bayanai da abin da ya shafi tasirin ya mace ma ga rayuwar ɗan adam gaba ɗaya, da muhimmancinta da ni'imarta ma a cikin duniya gaba ɗaya. To yadda mace take da ni'ima a duniya, haka take da ni'ima a lahira. Idan namiji ya shiga aljanna babu mace, to aljanna ta zama lami a tare da shi. Duk wanda ya shiga aljanna aka ce ba mace a aljanna, kawai haka zai rayu, to wallahi ba zai ji daɗin rayuwa aljanna ba. Shi yasa sai Allah ya tanadi matan aljanna ga 'yan aljanna. Kenan duk wanda ya shiga aljanna akwai matan aljanna a tare da shi. Da haka yanzu haka ba ma haufi, ba ma shakkar a aljanna ga hurul ini nan suna can. Tunda suka shiga Allah ya halicce su a ciki, ba su taɓa fitowa ba, kuma su ba haifar su ake ba, halittar su ake. Shi yasa bari mu ji wasu misalai da Allah ya ba mu na hurul ini a cikin Qur'ani, su matan aljanna din. Sai Allah ya ce walahum fiha azwajun mutahhara, suna da mata tsarkaka a cikin aljanna. Su wannan matan Allah ya tsarkake su saboda tsabar tsarkin su, babu wanda ya taba ganin su. Kamar ka ce yau mace ce a duniya, tunda aka haife ta har ta girma har ta isa aure, babu ɗa namijin da ya taba ganin ta. Sai aka ce to yau kuma ka zo ka aure ta, sai aka ɗaura maka aure da ita. Kaga ai ya ishe ka alfahari ka ce wannan matar tawa, saboda tsabar kyanta da kuma yadda take da matsayi da daraja, ba wanda ya taba ganin ta namiji a duniya sai ni da na aure ta. To shi yasa Allah ya ce su ma matan aljanna babu wanda ya taba ganin su. Kamar yadda ya faɗa a cikin suratul Baqara nan ya ce walahum fiha azwajun mutahhara, suna da mata wanda suke tsarkaka inji Allah. A cikin suratul Nisa'i sai Allah ya ƙara ce da mu walladhina amanu wa amilus salihati, wanda suka yi imani da Allah suka yi aiki na ƙwarai. Sai Allah ya ce sanudkhiluhum jannatin, da sannu za mu shigar da su mai aljannatai inji Allah, tajri min tahtiha al-anhar, wadda korama ke gudana a cikin ta. Kaga a nan ma Allah sai ya kawo korama dan ka gane abin yana tafiya. Da Allah ya magana aljanna, sai ya magana korama, sai ya magana kayan marmari, sai kuma ya kawo maganar mata. Kusan duk aya zaka ga tana ɗauke da abubuwan nan guda uku. Sai Allah ya ce lahum fiha azwajun mutahhara. Anan ma dai Allah sai ya ce me? Suna da mataye tsarkaka a cikin ta, Allah ya tanadar musu a cikin aljanna. A nan gurin duk inda aka ce lahum fiha azwajun, ana magana ba macen duniya ba, matan aljannan ake nufi, yan cikin ta kenan. Babu laifi ke ma in kin shiga aljanna Allah zai daga alƙadarinki da matsayinki. Da haka mijinki da ke in kuna aljanna, Allah zai kake matsayin da su kansu hurul inin da suke cikin aljanna sai dai su zama bayinki. Duk yadda Allah yake faɗan matsayin su ɗin nan, mata ne tsarkaka, to in kin shiga aljanna, to matan aljanna su a gurinki tamkar a ce bayi ne da mai da sarauniya. Haka matan aljanna za su kasance a tare da ke, ma'ana Allah zai kai ki matsayin da yafi nasu. Shine Allah ya ce wa nudkhiluhum zillan zalila, za mu shigar da su inuwoyi, wato masu sanyi da inuwa a cikin su. Haka na a suratu Yasin sai Allah ya ba mu labarin matan aljanna nan ma dai. Allah ya ce inna ashabal jannati al-yawma, haƙiƙa 'yan aljanna a wannan rana ta alkiyama, duk wanda ya rabauta da shiga aljanna, Allah ya ce fi shugulin fakihuna, ai suna cikin wato ainihin shagulgula, shagali iya shagali, biki bidiri birede a gidan aljanna, ba kakkautawa. Za a yi dina aljanna, za a yi Arabian night a aljanna, za a yi night club a aljanna, za a yi ƙauyawa dai a aljanna. Duk waɗannan abubuwan da kuke a duniya a yau, to wallahi a aljanna za a yi su. Amma abin da sharaɗin yin su a aljanna shine ki haƙura da su a duniya in dai da saɓan Allah a ciki. To kin yi haƙuri za ki yi aljanna. Ba Allah ya haramta mana ba Allah ya haramta mana giya ba? Ko ba haka ba ne? Ai giya haramun ce yanzu a dukkan gujin musulmi ko? Amma sai Allah ya ce a aljanna kuma wa ka'asan dihaqa, suna da kofuna, kowane kofi giya ce a cikin sa tatil aka ce ka sha. Kenan duk abin da yake haramun a duniya kenan halal ne a lahira, ko ba haka ba ne? Da haka fati a duniya haramun ne, amma aljanna za mu yi fati, za mu rakashe. Yawa, shi yasa ni wato abubuwan duk da Allah ya haramta min a duniya kusan da su zan fara karayi a gidan aljanna in na shiga. Yawa, duk abin da ban yi ba a duniya Ko wani yanayi ya hana ni, kaga yanzu na je gidan fati sai a ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ga ustazu a gidan fati, ko ba haka ba ne? Iri iri ana so a dan ji daɗi, sai kaga wannan abu. Yanzu wani lokacin ka dan ɗau matar kama ka dan je shopping haka, ku dan kekkewaya, ka riƙe kwando, wala sai ka ji kana jin kunya, saboda mutanen mu da sun kalle ka sai a ce ga sai a ma wata fassara, sai a ma wata fassara. Sai ya ga shi ustazu a duniya an taskance mai rayuwarsa guri ɗaya, an takure shi, abinda ma yake halal ne, halal ne in yayi bai saba wa Allah ba, amma ya haramta wa kansa saboda bakin mutane. To da haka ni ina shiga aljanna dama da giya, da harkar fati fatin nan da abubuwan more wannan da kaɗe kaɗe ɗin nan, to ni su zan mai da hankali akan su insha Allah. Sai na gama tamattu'i na tukunna, na gama jin daɗi, na yi ƙara'i, to sai kuma in dawo kan normal abubuwa. Allah ka shigar da mu ya rabbal alamin. To saboda haka Allah sai ya ce wa ka'san dihaka, kai kenan tunda an ce dan aljanna zai sha giya, to ina kuma ga batun wani fati da batun wani dan abubuwa dai haka na dan jin daɗi, kaga ai min babi aula, ko ba haka ba ne? To wannan shine wa ka'san dihaka da Allah ya faɗa. Ko mutuwa te ko a rage mata nauyi. To shine wa ka'san dihaka, suna da me? Suna da wato kofuna na giya. To shine Allah yake ba da labarin wannan matan aljanna, ya ce inna ashabal jannati al-yawma fi shughulin fakihun. ‘Yan aljanna, ko za a ɗan cire wannan abin? Eh. Allah ya ce ‘yan aljanna a wannan rana suna cikin shagali, suna cikin shagali. Na ga wannan shi ya ja wutan nan. Eh, sai dai koma hakura da shi. Sai ya ce hum wa azwajuhum, da su da suwa, su da matansu. Ma'ana shagalin ba nasu ba ne su kadai. Hum wa azwajuhum, da su da matansu su ne za su yi shagali. Alal ara'iki muttaki'un. Malam bai kula ba, ana suna kan me? Alal ara'ik, suna kan gadajensu. Muttaki'una, sun kishingida akan gadajensu a ran alkiyama. Wannan yake nuna mana cewa a lahira duk wanda Allah ya taimake shi ya shiga aljanna da shi da iyalinsa da ya rayu da su a duniya, to jin daɗin da zai samu a gidan aljanna ba irin jin daɗin da wanda ya shiga aljanna babu zuri'arsa ba ne. Morewar aljanna shine yadda Allah ya baka a duniya mace ɗaya ko biyu ko uku ko huɗu da 'ya'ya biyar ko bakwai ko 10 da jikoki 20 ko 30 ko 50. To jin daɗin aljanna a ce ga ka a gidan aljanna da matanka da 'ya'yanka da jikokinka duk kuna cikin aljanna. Wannan shi yafi, haka aka fi so. Tare da cewa inda za ka shiga aljanna ɗin wa'annan ba su biyo ka ba, to ba za ka cutu ba. Ina fata an gane, kamar yadda ke ma da za ki shiga aljanna a ce 'ya'yanki da mijinki ba su biyo ki ba, Allah ya kiyaye a ce suna wancan gidan, to wannan ba zai cutar da ke da komai ba. Amma dai morewar a ce ga ki ga su duk kuna cikin gidan aljanna. Shi yasa sai a nan Allah ya ce hum wa azwajuhum, da su da matansu. Wani matan? Matan hurul ini da Allah ya ba su kyautar su, da kuma matansu da suka zo da su duniya, daga duniya. Allah ya ce suna kan gadaje, suna kashingide da kuje, suna kan kujeru, al'ara'ik kenan ko gadaje, suna hutu akai. Muttaki'una, suna hutawa. Kun ga a nan ma sai Allah ya ambaci me? Mata. Dan ka gane cikar ni'imar aljanna shine mata. Kamar yadda a duniya ma Allah ya sanya suka zamto mata, wasu suka zamto ni'ima. Sannan sai Allah ya faɗa a cikin suratul Dukhan. A suratul Dukhan Allah ya ba mu labari ya ce kadhalika wazawwajnahum bihurun 'ain. Allah ya ce kamar haka ne kuma za mu aura musu matan hurul ina a lahira in sun je aljanna. Kaga a nan ma sai Allah ya ambaci ni'imar mata. A cikin suratul Tur Allah ya kawo labarin ‘yan matan aljanna sai ya ce me? Muttaki'ina ala sururin masfufa. ‘Yan aljanna suna jingine, suna kishingida akan gadaje wanda suke masfufatun, an jera su. Gado ne ba guda ɗaya ba. Duk ɗan aljanna a ɗakinsa, a falansa, kamar gado yake da su kamar guda 100,000 haka a jere. Kowane gado shimfiɗarsa daban, rigar katifarsa daban, rigar filansa daban. Katifar taushinta ba irin ta ɗayan ba ce, filan ma taushinsa ya saba da irin na ɗayan. Shine ala sururin masfufa, suna kan gadaje menene wanda suke ababan jerawa. In ya ga dama ya hau wannan, in ya ga dama ya sauka ya hau wannan. Sai Allah ya ce wa zawwajnahum bi hurin ain. Kun ga sai Allah ya ƙara kawo magana wa matan hurul ain. Kuma za mu aura musu suwa? Hurul ain, inji Allah. Za mu aura musu matan hurul ain. To kaga a nan ma dai Allah ya kawo mata na aljanna a matsayin ta goma shi da Allah zai wa 'yan aljanna. Ina fata muna fahimta. Wannan zai tabbatar mana da ni'imar ƴa mace ne ga rayuwar ɗan namiji. A duniya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana ni'imomin duniya abu guda uku ne.
Duk wata ni'ima ta duniya ta fi ta shiga cikin abu uku. Abu na farko, sai manzo Allah ya fara da mace, sai ce almar'atu salihah, mace ta gari. Duk wanda Allah ya bashi mace ta gari, to an bashi mafi alherin ni'imar duniya. Duk abin da yake ni'ima ce a duniya, to ya samu wanda mafi alherin ni'imar duniya shine mace ta gari. Wannan ni'ima ce ta duniya. Sannan annabi ya ce abu na biyu shine wato gida, matsugunni yalwatacce, gida mai yalwa. Allah ya baka gidan zama amma kuma ya zan gurin yana da yalwa, to wannan shi ma ni'ima ce. Ba za ki gane ni'imar gurin zama ba sai Allah ya jarrabe ki da gida kuntatacce, sannan za ki fahimci ni'imar yalwataccen gida. A ce gidanki gashi nan kamar irin gidana ɗan ƙut, yawa, ɗaki ɗaya daban ɗaki ɗaya da wannan, sai ka ga mutum, sai ka ga ma gaba ɗaya ma wani lokacin sai ka ga rayuwar ta maka kunci. Amma ka ce malam gidanka Allah ya baka gida mai yalwa, ga ɓangare ɗaya, ga ɓangare, ga ɓangare, to zaka ga rayuwar ma wanda yake cikin gida mai yalwa da wanda yake cikin kuntata ba ma iri ɗaya bace ba, ba iri ɗaya bace ba. To annabi ya ce wannan ma ni'ima ce kuma falala ce Allah yake ba da ita ga wanda ya so. Ni'ima ta uku, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shine ni'imar abin hawa lafiyayye. Allah ya ba mu mutum lafiyayyen abin hawa. To manzo Allah ya ce wannan su ne cikar ni'imomin duniya guda uku. Duk wanda Allah ya ba waɗannan ni'imomin guda uku a duniya, to an bashi mafi alherin ni'imar duniya. Almar'atu saliha, mace ta gari, matsuguni, gidan zama mai yalwa, sannan kuma a bashi abin hawa lafiyayye. Amma in Allah ya jarrabe ka da abin hawa malam, a ce mutum yana da abin hawa amma gashi nan ya lalace ya rajajjage, to za ga mutum shi kaɗai san bala'in da yake ciki. A ce daga gidanka zuwa kasuwa babur ɗinka sai ya mutu su 47, kaga ai masifa ta faru. Ko ka hau shi ya kai ka kasuwa, shi kuma ya hau ka ka dawo da shi. A tafiya ya kai ka, a dawowa me ka dawo da shi. To kaga wannan sai ga mutum yana cikin masifa. Shi yasa mutum yana da tsohon abin hawa, ran da Allah ya hore masa sabo sai ya ji shi a sabuwar duniya. Saboda manzo Allah ya ce ni'imar duniya abu uku ne, daga cikin abu uku ne akwai abin hawa mai kyau. Ko a ce motar ka ce ga ta nan malam, kullun tana hanyar gareji wajen makaniki, an gyara ta, ka gama cewa normal normal, an wanke, makaniki ya ce komai yayi, eh komai yayi. Wallahi kana tuko ta da ka zo junction sai ka ji ta fara jaki, shikenan ta mutu. In ba sa ba makanikin nan shi zai zo ya ƙara ɗaukan ta. To amma ran da Allah ya hore maka ka sai sabuwar mota, to sai ka ji ka gaba ɗaya a sabuwar duniya, saboda ni'imar duniya shine abin hawa mai kyau. To amma kun ga duk waɗannan abubuwan sai annabi ya fara da mace. Mafi alherin ni'imar duniya ita ce mace. Shi yasa wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya haɗu da Jabir ɗan Abdullah, yake ba da labari a wani hadisi yake cewa tazawwajtu imra'atan, ya ce na auri wata mace ala ahdi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace falaqitu nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, wata ran ina tafiya sai na haɗu da manzon Allah a hanya. Faqala, sai ya ce ya Jabir, ya kai Jabir, tazawwajta, shin kai aure ne? Qala na'am, sai ja qultu na'am, sai Jabir ya ce sai na ce eh ya manzon Allah. Sai annabi ya ce qala, sai annabi ya ce bikiran am thayyiban, me ka aura, budurwa ka aura ko kuma bazawara? Sai Jabir ya ce thayyiban, ai na auri bazawara ne ya manzon Allah. Sai annabi ya ce da shi fa halla bikran, ina ma dai ka auri budurwa ya kai Jabir, tula'ibuha wa tula'ibuka, kai mata wasa ita ma ta maka wasa. Kun ga shi yasa matan aljanna da Allah yake ta ba mu labari a nan duka Allah bai kawo zaurawa a cikin su ba. Duka sai Allah ya ce da me su wa'annan wa abkara ne, dukkan su wato ainihin ƴan mata ne. Dan ma mu gane shi yasa a nan misalin da muke ka Allah zai gaya mana dan kasancewa mata ne na musamman na aljanna. Sai Allah ya gaya mana a cikin suratul Rahman, sai Allah ya ce fihinna qasiratu tarfi lam yadmithunna insun qablahum wala jan. Matan gidan aljanna mata ne masu takaita kallon su ga mutane. Daga cikin alamar cikar mace da kunyarta shine zamto ba ta iya haɗa ido da namiji ta kalle shi ta kura mai ido, da ta kalle shi za ta kau da kai. To Allah ya ce sifar matan aljanna fihinna qasiratu tarfi, a cikin aljanna akwai mataye masu gajarta kallon su ga mazaje. Lam yatmishunna insun qablahum wala jan. Allah ya ce wani mutum ko aljani bai taba taba jikinsu ba har tun da suke. Har mutum ya shiga aljanna Allah ya bashi adadin wanda ya bashi, Allah ya ce ba wani namiji da ya taba taba su. Kaga ƙarshen tsarki kenan. Sannan a suratul Safat Allah ya ba mu labari ya ce wa indahum qasiratu tarfi atrab. A tare da yin aljanna Allah ya tanadar musu mata masu takaita kallon su, Sannan atrab, masu manyan idanu masu kyau. Duk wanda ka tambaya sifar mace kyakkyawa, zai ce da kai daga cikin alamar mace tana da kyau a same ta da manyan ido. Zaka ga manyan idanu ga namiji muni ne, amma ga mace fa menene? Kyau ne. Shine sai Allah ya siffanta matan aljanna da masu dara-daran idanu. Wa indahum qasiratu tarfi atrab. Suna da mataye a gidan aljanna masu gajarta kallon su ga mutane, sannan atrab, suna da idanu masu kyau kuma manya, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Haka Allah subhanahu ta'ala ya ba mu labari a cikin suratul Rahman. Allah ya ce me? Wa indahum, ay Allah ya ce wa hurun ain ka amsalil lu'lu'il maknun. A cikin suratul Tur ko Allah ya ce suna da mata wanda suke hurul ini ka amsalil lu'lu'il maknun. Misalin waɗannan hurul ini kai ka ce misalin lu'lu'u ne abin taskancewa, kamar lu'lu'u ne da aka sa shi cikin gilas. Ko kasuwa kika je zaki sai sarka da wani abu na harkar gwalagwalai, zaki ga sarƙoƙi ga su a waje, amma har gwalagwalai da abin da ya shafi wannan su kuma suna cikin gilashi an ajiye su. Hannunki ma ba zai kai wajen su ba sai idan kin ce a ɗauko, sannan za a ɗauko a nuna miki cewa wato kayan kamfani daban da na shago. To haka su ma Allah ya ce ka amsalil lu'lu'il maknun, kamar misalin lu'lu'u ne su wanda aka taskance su su a matan aljanna. To wannan duk misali ne da Allah ya ba mu, shi yasa a nan surar sai ya ce wa kawa'iba atraba, da kuma me, da wato ainihin matayen gidan aljanna atraban, wanda Allah ya ce waɗanda suke wato tsare kun juna. Me tsare kun juna? Shine duk matan aljanna sa'annin juna ne. A gidan aljanna babu wai mace a ce wance ta girmi wance, a wance tsohuwa, wance matsakaiciya, wance yarinya, wance a babu. Har ke da zaki shiga aljanna, ba ma hurul inin ba, har da mu insha Allah da za mu shiga aljannar. To mu ma idan mun je aljanna, annabi ya ce duk aljanna zaka samu warin juna ne a gidan aljanna. Kowa sa'an kowa ne. Ba wani namiji da za a ce wannan matashi ne, wannan babba ne, wannan dattijo ne. A duk mazan aljanna sa'annin juna ne. Haka matan aljanna su ma duka sa'annin juna ne. Ai shine shi yasa manzo Allah sallam wata rana yayi wa wannan dattijuwa wasa, da ya zo ya ganta tana sharan masallaci, wannan tsohuwa mai share masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata ran annabi ya zo ya ganta ta hada gumi tana ta share, tana ta gyara masallacin Annabi. Yace sannan ki da aiki dattijuwa, kina ta aikin aljanna, sai dai kuma ba za ki shiga aljanna ba. Sai ta ajiye tsintsiyar ta fashe, ta yi ta rusa ihu. To ita tana aiki saboda ta samu ta cika da imani ta shiga aljanna, gashi kuma annabi ya ce ba za ta shiga aljanna. Da annabi ya ga kukan yayi yawa sai ya ce saurara, abin da nake nufi ba wai ba za ki shiga aljanna ba, ina nufin ba za ki shiga aljanna a wannan surar taki ba. Ai sai an mai da ke asalin budurwa yadda kike da lokacin da kike tashan ki kika taso, to haka za ki shiga aljanna. To sannan kuma sai ta yi farin ciki. Kun ga annabi ya dan zaulaye ta ne, amma kuma ba ƙarya yayi ba sallallahu alaihi wasallam. Domin shi manzo Allah ko wasa yayi maka, to a cikin wasansa babu ƙarya. Ko magana ya faɗa irin ta wasa ta raha, to kuma gaskiya ce a ciki sallallahu alaihi wasallam. Yana daga cikin yadda Allah ya tsarkake manzo Allah, bai taba kuskure ba. Kaga ni da kai yau zan iya mutum raha da zaulaya, amma asalin abin da na faɗa ba haka yake ba. Amma manzo Allah ko zaulaya yayi, to wannan zaulayar da wasan nan to gaskiya ce a ciki. Shi yasa wata rana wasu sahabbai suka ce da Abi Dharr, Abi Dharr ya kasance kullun ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da littafinsa da biro da alƙalami. Duk abin da annabi yake faɗa rubutawa yake shi. Ko menene? Duk wata hira da manzo Allah ya da magana karatu da hira da sahabbai da kaza da raha, shi kuma sai ya ɗauka ya rubuta. Wata ran sai sahabbai suka ce da shi, ka daina wahalar da kanka. Ya za a ce duk abin da annabi ya faɗa sai ka rubuta? Ce wata ran annabi karatu zai mana. Wannan ba laifi in ka rubuta hadisai da karatun da annabi ya mana. Amma wata ran za mu zo wajen annabi a yi hira, a yi raha, a ba da labari. Ce kai kuma komai sai ka rubuta? To sai je samu manzo Allah ya ce, ya Rasulullah, ka ji abin da ƴan uwana sahabbai suka ce. Sun ce wai in daina wahalar da kaina ina rubuta komai da kake faɗa. Akwai abubuwan da in ka faɗe su raha ne, ba gaske ba ne, wani abun wasa kake yi. Sai manzo Allah ya ce, uktub kulla shay, fa wallahi alladhi la ilaha ghayruhu, ko fa wallazi nafsi bi yadihi ma yantiqu hadha al-lisan illa al-haq, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce rabu da su, ka rubuta komai ya Abi Dharr. Ina maka rantsuwa da ubangijin da raina ke hannunsa, wannan harshen bai taɓa faɗar magana in ba gaskiya ba. Duk abin da ka ji harshen nan ya faɗa gaskiya ce. Kenan manzo Allah sallam ko rahaye to gaskiya ya faɗa. Yasa wata rana manzo Allah sallam ya shiga kasuwa. Da ya shiga kasuwa sai ya ga ɗaya daga cikin sahabbansa.
Ya juya baya haka yana ta kasuwanci, yana hada-hada. To manzo Allah tunda mutum ne mai sakewa da sahabbansa, in kaga annabi a cikin sahabbansa sai ka ce ba shi ba ne. Shi yasa yawancin Larabawan kauye in suka zo gurin manzon Allah sai su tambaya su ce aina Muhammad, ina Muhammadin yake? Saboda ya saje cikin sahabbansa kai ka ce ba manzon Allah ba ne, saboda baya girman kai, baya dagawa. Haka za ga shi cikin sahabbai a zaune ana raha, ana wasa da juna. To kai manzo Allah sai ya lallaba, ya lallaba, ya lallaba ta bayan sahabin nan, bai gan shi ba. Yana zuwa ta bayansa sai ya rufe masa ido. Irin wasan nan da yara suke, in yaro ya ga abokinsa baya ganin sa sai ya lallaba ta baya, sai ya manne mai ido da hannunsa. To shi ma annabi sai ya je wa sahabinsa wannan wasa. Wannan sahabi yayi iya ƙoƙarin sa ya ga ya fusge hannun nan a cikin fuskarsa, amma ya kasa. Kuma sai bayan manzo Allah ya rufe idansa, kuma sai annabi ya ce man ladhi yashtari al-abda, wane zai sai bawa? Kawai annabi ya fara tallan shi a kasuwa. Kuma lokacin zamanin bayi ne, da ka daga bawa za a zo a siya. Shi yasa Annabi Yusuf ana kai shi Misra, ai sai da shi suka yi kawai. To shi yasa shi ma manzo Allah sai ya ce wa zai sai bawa? Sai wannan sahabi hankalin sa ya ƙara tashi. An rufe mai ido kuma ana tallan shi. Kuma yanzu duk wanda ya zo ya ba da kuɗin sa ba yadda da shi kenan ya zama bawa. Kawai ƙarshe dai da annabi ya ga hankalinsa ya tashi sai ya cika shi. Wannan sahabi sai ya juyo a fusace da niyyar ya kawo naushi ko duka haka. Malam yana juyowa sai ga fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace kash, hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Yace ina ma dai ba kai ba ne ya dama wani ne mun wannan wasan, da ya ga yadda ake yi yau. Yace amma gashi manzon Allah ne, ba yadda zan yi. Ce to amma ya rasulullahi, ka rufe ido na kuma ka cewa zai sai bawa, yanzu da wani ya zo ya taya ni ya za a yi kenan? Annabi ya ce a alasta bi Abdullahi, ba bawan Allah ba ne kai? Ai kai bawa ne amma nawa? Na Allah. Kun ga yanzu maganar da annabi ya faɗa cewa wa zai sai bawa, kun ga asali ba bawa ba ne shi, amma bawan Allah ne shi. Kenan annabi shi yana nufin bawan Allah. Da haka manzo Allah duk abin da ya faɗa ko rahaye to gaskiya ce a cikin raharsa, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To shine annabi yau wannan tsohuwa wasa, ta ɗauka gaske ne, ta yi ta kuka. Ƙarshe annabi ya ce mata a ai ba za ki shiga aljanna a matsayin tsohuwa ba, ai sai za ki shiga aljanna ne a matsayin budurwa, saboda aljanna Allah ya tsara duk matan aljanna a tiraban ne, shine wa kawa'iba a tiraba. Ina fata an gane wannan. To shine sai Allah ya ci gaba ya ce wa ka'asan dihaqa, ƴan aljanna suna da kofuna na giya. Mun fassara wannan a tafsirinmu na baya a suratul insan ko ainan yashrabu biha ibadullahi yufajjirunaha tafjira, ko yufuna bin nadri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Wannan Allah ya ce ainan yashrabu biha ibadillah, wani idanu ne na ruwa da Allah yake bubbugowa da yan aljanna su, ruwan amma na giya ne, daga giya ce ta gidan aljanna suke sha. Allah ya ce yufajjirunaha tafjira, suna ainihin wato ɗiba daga wannan ruwa suna sha, ainihin ɗiba. To shine a nan Allah ya ƙara maimaitawa don mu sani daga cikin ni'imar aljanna akwai tafki na giya da Allah ya tanadar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah maɗaukin sarki ya haramta muku wasu abubuwa a aljanna a duniya kai, ya kuma halatta muku su a aljanna. Duk wanda yake so ya ci ko ya sha daga abin da Allah ya halatta mai aljanna, to ya kame daga wanda ya haramta mishi a duniya. Kenan duk wanda ya sha giyar duniya to ya ta aljanna ta haramta a gare shi. Haka wasu malamai suka ce, ko da ya shiga aljanna to ba zai sha ba. Inda ya taɓa shan ta duniya to ba zai sha ta aljanna ba. Haka wasu malamai suka ce. Duk wanda ya ci naman alade, lahmal khinzir, da Allah ya haramta mana ci a duniya, to ba zai ci aladen aljanna ba, domin aljanna akwai alade. Abin da yasa Allah ya tada duk wa'annan na aljanna saboda ba a so dan aljanna ya bakin ciki ko ya wani tunanin abin da bai samu ba. Allah ya ce me lahum ma yasha'una inda rabbihim, duk abin da dan aljanna yake so a gurin Allah akwai shi, zai same shi. To dan aljanna kada ya ce wa Allah, to Allah ai a duniya ka haramta min shan giya, har na rayu na mutu ban sanya giya take ba, ko har na rayu na mutu ban sanya naman alade yake ba da ɗanɗanan sa. Na san daɗin naman kaza, na san daɗin naman rago, amma naman alade ban san daɗin sa ba. To kuma gashi a aljanna ma baka bani ba. Kaga dan aljanna zai korafi ko? Sai Allah ya ce a nan gidan babu korafi, ba korafi a aljanna. Dan haka yanzu duk abin da kake so kana da shi. To sai Allah ya ba mu aladen aljanna, giyar aljanna, duk abin da ka sani, har caca za a buga a gidan aljanna. Eh, man Sadiq, za mu yi caca insha Allah mun shiga aljanna. Za mu dan buga ta, mu buga lido, mu dan yi, mu dan jiya ƴan iya masu caca suke ji a duniya. Eh, har kuɗi zan sa, ka sa kuɗi in sa kuɗi a gawa zai ci. Ina fata an gane. To wannan duk akwai su a gidan aljanna. To.
To sai manzo Allah ya ce duk wanda yake so a halatta mai abin da aka, wato kayayyakin gidan aljanna, to ya kame kansa ga barin cin na duniya ko shan na duniya ko amfani da na duniya. Kar kai caca a duniya, kar ka ci naman alade a duniya, kar kai zina a duniya, kar kai sha giya a duniya. To in an je aljanna duk akwai waɗannan abubuwa. Yanzu mazinaci da yake bin mata, bai da aiki sai zina, sai ya je aljanna sai Allah ya bashi mata 70. To sai kuma me? Sai wace tsiya kuma? Ba shikenan ba? Ayan maganin sa, tunda duk yadda malamai suka ce mafi talaucin gidan aljanna, talakan aljanna, kamar ka ce yanzu a duniyan nan ne a binciko a gano duk duniya ga wanda ya fi kowa talauci, a gano shi a ce wannan shine mafi talaucin duniya, ba wanda ya kai shi talauci. To mafi talaucin aljanna, fakirin aljanna, shine gidansa ya kai girman duniya sau 70. Wannan shine mafi talaucin gidan aljanna. Talakan kenan wanda bai samu rabo ba aljanna, muflis na aljanna kenan, matsiyacin aljanna kenan. Gidansa ya kai girman duniya sau 70. Sannan kuma yana da mata guda 70. Shine mafi talaucin aljanna. To wanda yake biyo bayansa shi kuma yana da ƙarin mata da yafi nasa, wanda haka haka haka, kamar yadda ya tabbata a hadisi manzo Allah sallam cewa duk shahidi wanda ya shahada a filin yaƙi, wanda aka kashe shi a filin yaƙi, Allah ya ce to banda matan da aka bawa kowane mumini a aljanna, shi shahidi Allah yana aura mishi mata guda 72 a gidan aljanna in dai an kashe shi a filin yaƙi. Wannan hadisi Imam Tirmidhi ne, hadisi ingantacce da manzo Allah ya ambata. Shi yasa ban sani ba, a wannan a karatun nan ne na ba da kissar Julaibib ko a tafsirin mu ne na maza, ba zan iya tunawa ba. Mun ba da kissar Julaibib. Julaibib, ai an san Julaibib ko? Wannan sahabi na manzo Allah sallam a zamanin Annabi wanda yake yana da munin halitta, kusan duk cikin garin Madina babu mummuna irinsa, Julaibib. Saboda tsaban munin Julaibib, ko kallonsa ba a so a yi, ko ido ka hada da shi a hanya za ku gaisa, kana Allah Allah ku gaisa ka ci gaba da tafiya saboda yadda yake da muni. Amma kuma sahabin manzon Allah ne. Wata rana Julaibib ya je wajen manzon Allah sallam yana kokawa akan cewa, ya ce ya Rasulullahi, na isa aure kuma ina son na aure, amma muni na ya kai mutane ba ma batun aure ba, kallo na ma a hanya in suka yi suna ɗauke idansu, ina kuma ga mutum ya bani aron yarsa ko wata ta aure ni a garin Madina. Ya Rasulullah, ya zan yi? Gashi ina so na yi aure. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, sai ya kalli sauran sahabbai ya ce da su, a Madina wa kuka sani duk faɗin Madina, wace ya kuka sani ana ambatan kyanta tafi kowace kyau a Madina? Sahabbai suka ce ai ya Rasulullah, muna ganin akwai yar gidan wane, kusan dai in dai magana kyau ne a garin Madina ana ambatanta, ina ga kusan dai babu mai kyanta. Annabi ya ce to shikenan. Ya ce Julaibib, tashi ka je ka samu wane ka ce na ce injiniya aura maka yarsa. Bari ku ji yadda sahabbai suke bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun ga dai gashi mummuna ne, gashi ba ma batun wai mace ba, namiji ma dan uwansa in ya gan shi a hanya ne ƙoƙari yake kautar da kai a sauri a rabu. Amma sai manzo Allah ya ce tunda ka kawo kuka inda ba a kawo kuka sai an share hawaye, to ba wai maganar jigari jigari ba, wadda tafi kowa kyau a Madina nake so a gaya mun wace ce, yar waye. Aka gaya wa manzon Allah, annabi ya ce je ka ce wa babanta ya baka auren ta injini. Julaibib ya tashi ya je ya samu mahaifin wannan yarinya, ya kwankwasa gida, wake magana? Ya ce Julaibib ne. Ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda haɗuwa ma da Julaibib bala'i ne saboda munin halittarsa. Ya ce ya aka yi, me ke tafa da kai? Ya ce annabi ya aiko ni. To tunda ya ji an ce aiken annabi ne, kun ga dole ya fito. Yana fitowa suka gaisa, ya ce menene saƙon? Ya ce manzon Allah ne ya ce in ji shi ya aiko ni ka aura min ƴar kawanci. Sai ce ƙarya kake yi. Ƙarya kake yi. Annabi ba zai aiko ka in aura maka ƴata ba, da haka ƙarya kake, ka tafi ka bani waje. Julaibib ya ce to bara in je in gaya manzo Allah abin da ka faɗa. Har ya tafi, shi kuma mahaifinta ya koma gida. Ashe wannan yarinya tana jiyowa ta bayan gida, ta bayan katanga, tana jiyo tattaunawar mahaifinta da Julaibib. Yana shiga gida sai mahaifiyarsa ta ce baba, na ji abin da wannan mutumin ya zo ya gaya maka, amma kamar na ji a maganarsa ya ce annabi ne ya aiko shi. Ya ce eh haka ya ce, amma ƙarya yake. Ta ce ya babana, yanzu ya ce manzon Allah ya aiko shi amma ka kore shi, ta yi fa annabi ya turo shi, ko da ƙarya yake yi, ai darajar cewa annabi ne ya aiko ni ai ta isa ka yadda da shi.
Kuma sai ya dawo hankalinsa, sai ya maza ya bi shi. Kafin ya je, ai shi kuma Julabib ya riga ya je ya kai manzon Allah sako cewa mutumin nan fa ya je ya ce ai ƙarya ma nake gaba ɗaya. Nan da nan sai ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana zuwa ya faɗi ya ce, ya Rasulullahi, a gafarce ni, a gafarce ni, wallahi tallahi shedan ne ya ruɗe ni, na ɗauka ƙarya yake min ba da gaske yake ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ni na aiko shi kuma na ce ka aura mishi ƴarka, in ji ni. Da haka ba bai tashi daga gurin ba sai da manzon Allah ya ɗaura auren Julaibib da wannan matar, da wannan yarinya tasa wadda ta fi kowa kyau a Madina. Julaibib ya aure ta. Wannan yarinya ta yi farin ciki, ta yi murna, ta ce ai ya ishe ni alfahari a ce manzon Allah ne ya ba da ni. Ai ya ishe ni farin ciki, farin ciki da alfahari. Annabi ne fa ya ba da ni, ya kyauta ta, ya ce na aura miki wani. Ta ce to akwai macen da ta kai ni daraja a duniya? Ta auri Julaibib kuma suka tare a wannan rana ko a washe gari. Da suka tare a wannan rana, daren farko da Julaibib ya tare da amaryarsa, washe gari da asusuba da safe sai aka kada gogen fita yaƙi, za a fita yaƙi. Julaibib dama tare da wannan munin halittar tasa kuma mutum ne da Allah ya hore mai jarumta a filin yaƙi. Yana daga cikin mayaƙan manzon Allah zarata wanda suke ba musulunci gudunmawa a filin yaƙi. Yana jin labarin gobe za a fita yaƙi, kawai sai ya ɗauko dokinsa da takobinsa da kayan yaƙi ya fara shiryawa. Sai amarya ta fito da sanyin safiya. Ta ce ya haka ma bika ya Julaibib, me yake damu, me za a yi haka? Ya ce a baki samu labarin yaƙi za a fita ba yau? Ta ce haba haba, ai ko da yaƙi za a fita manzon Allah zai iya ɗaga ma kafa saboda kai sabon ango ne. Annabi zai iya ɗaga ma kafa ka zauna ka kula da amaryarka. In dai manzon Allah zai ɗaga wa mutum kafa ya kula da babarsa ko ya kula da matarsa ba ta da lafiya, ai kai ma kana cikin uzurin da annabi zai ɗaga ma kafa. Ya ce a'a ba wannan maganar. Ce wallahi ba zai yi a ce Julaibib yana numfashi yana raye annabi zai fita yaƙi a ce Julaibib yana gida, ba zai yi ba. Ya ce ki yi haƙuri kawai, in na dawo mu ci gaba da rayuwa, in ban dawo ba Allah ya sauya miki da wanda ya fi ni alheri. Kawai ya fita. Malamai suka ce Julaibib ko wankan janaba bai yi ba na wannan tarayya da ya da matarsa a daren, da janaba a jikinsa ya fita yaƙin nan. Yana fita yaƙi, aka soma yaƙi, yaƙi ya yaƙi, aka kammala, an zo ana tattara gawawwakin sahabbai wanda aka kashe. Kawai sai ga gawar Julaibib an kashe shi. A daren farko da ya aure, ya fita washe gari an kashe shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana zuwa da gawar Julaibib gabansa, ya ce Allah sarki, ku duba Julaibib gashi nan, an kyamace shi a duniya, ba a san ganinsa saboda Allah ya munanta halittarsa, mata sun ki aurensa. Ya ce amma gashi nan yanzu haka an nuna min matan aljanna ne suka tarbi ruhinsa. Ba kun ki bashi matanku a duniya ba? Ce to gashi nan Allah ya turo matan aljanna su ne suka karɓi ransa suka kai shi gidan aljanna. Wannan shine kissar Julaibib. Na ba da wannan kissar ne dan mu tabbatar da Allah yana aura wa shahidai mai mata a gidan aljanna, kamar yadda muka faɗa. Annabi ya ce duk wani shahidi Allah yana aura mai mata 72. Wannan iya bonus ne na shahadar da yayi, banda kuma matan da za a zo a ba kowane dan aljanna a lahira. Shine Allah ya ce a nan gurin wa kawa'iba atraba, suna da mataye tsare kun juna. Da haka a aljanna matakka bata isa ta kalli matar wani ta layance mata ko ta goranta mata ba. A duniya ne in kin ga kin fi wata sai ki dinga isa da kasaita, ai kin fita kyau, kin fita kaza, ko mutum ya dinga alfahari matarsa ta fi matar wani. Amma aljanna dukan su atraban ne, tsare kun juna ne. Ina fata an gane. Shine sai Allah ya ce la yasma'una fiha lagwan wala kidhaba. A gidan aljanna ba za ka dinga jin wata magana banza ba, balantana ƙarya. Ma'ana gida ne na salama, gida ne na aminci, ba ƙarya a aljanna, ba maganganun banza, ba habaici, ba giba, ba annamimanci, ba munafunci, ba komai a gidan aljanna. Dama a duniya me yake jawo waɗannan abubuwan? Ai tsantsar wato ciwon zuciya ne da ke zuciyar ɗan adam da Allah ya halicce shi da shi. Allah ya halicci ɗan adam me? Allah ya halicci ɗan adam halu'an ko? Idza massahu sharru jazu'a wa idza massahu alkhairu manu'a. Kuma sannan Allah ya ce innal insana wa kana al-insanu akthara shay'in jadala. Sannan Allah ya ce wa kana innahu kana zaluman jahula. Wayannan abubuwan da Allah ya halicci dan adam da su a zuciya su suke jawo shi ya je ya hassada, yayi kiyayya, yayi gaba, yayi kaza. To a lahira duk babu wannan. Duk babu wannan. Wa naza'na ma fi sudurihim min gillin. Allah ya ce ba za a shiga aljanna ba sai an cire duk wani gilli a cikin zuciya 'yan aljanna. Duk wanda kaga ya taka aljanna to babu komai, zuciyarsa fresh ce. Annabi ya ce za a zo a lahira Hatta abin da ya faru tsakanin mutane a duniya wanda ba ma su san sun yi wa junansu ba, to sai an zo an rama shi a lahira kafin a shiga aljanna. In an tattara an je ƙofar aljanna, kafin a shiga sai Allah ya ce to a tsaya, a tsaya. Me zai faru? Allah ya ce akwai abubuwan da ya faru tsakaninku a duniya. Wata rana kin je kasuwa, gosulo ya haɗa a kasuwa, cincirundo ya haɗu, sai kika taka takalmin wata tana gabanki, ta ɗaga takalminta sai kika take, baki sani ba sai ya tsinke. Kin ga ai ta ji ba daɗi ko? Wance ta taka min takalmi, ta tsinka min a tsakiyar kasuwa. Kun ga ai ranta ya ɓaci ko? Sai Allah ya ce ba za a shiga aljanna da wannan ɓacin ran ba. Ce ke yanzu zo, zo nan sa takalmi. Ke kuma zo, wadda aka taka wa takalmi a duniya, zo nan tsaya a bayanta. Sai a ce daga takalmin, sai a ce ke kuma take. In ta take sai takalmin ya tsinke, sai a ce kin rama? Eh, na rama. Shikenan, to kuma tsage gefe. Duk wani wanda yayi wani abu a duniya ba tare da san ransa ba, rai ya dan sosu, Allah ya ce sai mun shafa wannan abu. Shine wa naza'ana ma fi sudurihim min gilli. Za mu shafe duk wani gilli da yake cikin zukatan yan kafin a shiga aljanna. Da haka za a shiga aljanna la khawfun alaihim wala hum yahzanun, babu tsoro, babu firgici, babu damuwa, haka za a shiga aljanna. Saboda hakan an shiga aljanna ba batun wai wani abu, abin da yake za ka yi mutum ƙarya saboda kiyayyarsa da kake yi, ko kuma tsoron wani abu zai faru sai kai ƙarya don ka kare kanka ko. To aljanna babu wannan, babu tsoro bare kai ƙarya don ka kare kanka daga tsoro, babu kiyayya da gaba da hasada bare kai wa mutum ƙarya. Shine Allah ya ce a nan gurin a aljanna la yasma'una fiha lagawan wala kidhaba, ba wata magana ta banza, ba habaici, babu sunan banza, babu kaza, ba komai, sannan babu ƙarairayi a tsakaninsu. Sai Allah ya ce jaza'an min rabbika ata'an hisaba. Wannan sakamako ne daga Ubangijinka, kuma kyauta ce a lissafe gwargwadon aikin kowa, gwargwadon yadda mutane suka yi aiki, gwargwadon yadda Allah subhanahu wataala zai musu wannan sakamako. Sai Allah ya ce mi
رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن.
Na'am.
لا يملكون منه خطابا.
Na'am.
يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. ذلك اليوم الحق.
Na'am.
فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه.
Na'am.
ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا.
Barakallahu fikum. Allah ya ce rabbis samawati wal ardi, ubangijin sammai da ƙasa, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakaninsu, shine Allah. Allah ya ce la yamlikuna minhu khitaba, wato halittu ba sa samun ikon yi masa magana daga gare shi. Ma'ana Allah ya tsara cewa a duniya babu wani wanda zai magana da shi. Yawma yaqumu ruhu, Allah ya ce ranar da mala'ika Jibrilu wal mala'ikatu da sauran mala'iku za su tsaya saffan sahu sahu, la yatakallamuna, ba za su iya magana ba, illa man azina lahu rahmanu, sai fa wanda Allah mai rahama ya masa izini da ya magana. Wa qala sawaba, ya kuma faɗa abin da ya dace. Allah ya ce zalikal yawmul haqq, wannan rana ce tabbatacciya, dole za ta zo. Faman sha'a attakhadha ila rabbih ma'aba. Dan haka, saboda haka wanda ya ga dama sai ya riki kyakkyawar makoma zuwa ga ubangijinsa. Inna anzarnakum azaban qariba, Allah ya ce lalle mun yi muku gargaɗin azaba ta kurkusa. Yawma yanzurul mar'u, ranar da mutum zai ga abin da hannayensa suka gabatar, shine yawma yanzurul mar'u ma qaddamat yadahu, ran da mutum zai ga abin da hannunsa ya gabatar na zunubi da laifi. Wa yaqulul kafiru, sannan kafirai za su faɗa a wannan rana, ya laitani kuntu turaba. Kafiri zai ce ina ma dai na zama turbaya, yadda Allah zai shafa dabbobi su zama ƙasa, ina ma ni ma a maida ni in zama ƙasa a wannan ranar. Wannan ayoyi za mu yi bayanin su a gurguje saboda lokaci ya ja. Allah bayan ya gama gaya mana ni'imar aljanna da yan aljanna, sai Allah ya ce bari ya tabbatar mana da wannan ni'imar ta aljanna waye yi ta, waye ba da ita, sannan wutar jahannama waye halicce ta, kuma wake da ikon ya kona mutane a cikin ta. Sai Allah ya ce duk wannan abin da kika ji labari, rabbis samawati wal ardi, aiki ne na ubangijin sammai da ƙasa, wa ma bainahuma, da abin da ke cikin su. Aljanna gininta Da tsawon gininta, da faɗinta, da gidajen da ke ciki, da duk ni'imar da Allah ya ajiye na mataye, da kofunan giya, da ƙoramu, da duk abin da Allah ya tanada na kayan marmari, aikin Allah ne, ba wanda ya taya Allah cikin wannan aiki. A duniya, duk ni'imar mutum, duk abin da Allah ya bashi, bai isa ya yi wa kansa gidan da zai zauna shi shi kaɗai ba. Shi yasa gidan da ka gina ka zauna, inda za a tattaro mutanen da suka yi tarayya gurin gina wannan gidan, sun fi mutum 1000. Mai sa bulo daban, mai kwaɓa siminti daban, mai zuba ruwa daban, mai kawo yashi daban, inda aka siyo yashin daban, mai plaster daban, mai wiring daban, mai finishing daban, mai POP daban, kayan furnitures daban, kayan kitchen inda aka siyo su daban. Inda za a tattara abubuwan da suka tashi wannan gidan da kake alfahari da shi, gudunmawa ce ta mutane sama da 1000. Haka ne ko? Da a nuna maka ɗan adam mai rauni ne, bai isa yayi abu shi shi kaɗai ba sai da taimakon ɗan uwansa. Amma dan Allah ya nuna maka shi bai buƙatar taimakon kowa, sai ya ce ma duk aikin nan da ka gani da duk faɗin aljanna, wanda malamai suka ce aljannan nan fa Allah ya tanadi gidan kowa aljanna, har ƴan wuta da za su shiga wuta, har kafiri da yake kafirci a duniya akwai gidansa a aljanna. Dan ka gane in an shiga aljanna ma akwai extra, akwai bonus gidaje da babu kowa. Ƴan wuta na wuta, gidajensu na aljanna. Wanda aka kaddara mai ya rayu a wuta wani lokaci ya shigo aljanna, gidansa na jiransa. Wanda kuma zai dawwama a wuta kamar kafiri, sai Allah ya gadar da gidajen kafirai zuwa ga muminan da suka yi aiki na ƙwarai a duniya. Shine Allah ya gaya mana a lahira za a ce da su suna da gado. Akwai gadon da zaka ci bayan gidanmu na aljanna, kuma za a zo a ware wanda suka yi aiki tukuru a duniya cikin manzanni da shuhada da salihan bayi, sai a ce to banda gidanka kuma ga gidan wani kafiri ne shi. Tun fil azal Allah ya halicci gidansa a aljanna, amma tun da ba zai fito daga wuta ba, to zo ka gaji gidansa, ya zama naka. Kun ga kenan wanda yake nuna ma aikin Allah ba na wasa ba ne. Ubangijin da zai halicci aljanna, adadin halittunsa na duniya duka kowa da gidansa, kuma mafi talaucin aljannan nan gidansa ya kai girman duniya so 70, to ya aljannar take? Kun ga wannan ya gazgata mana hadisin can na manzo Allah, fil jannati ma la ainun ra'at. A cikin aljanna akwai abin da ido bai taba gani ba. Ma'ana girman aljanna, ido bai taba ganin wani katafaren guri mai girma irin na aljanna ba. Duk yadda kake a duniyan nan yau, babu wanda ya sai bai ƙirji ya ce ya zagaye duniya gaba ɗayanta. Duk kuɗinsa, duk matsayinsa, sai dai ya je inda ya je. To wannan fa duniya kenan, balantana aljanna. Shi yasa wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya je Isra'i da Mi'raji, sai aka zagaya da shi gidan aljanna, yana leka gidaje, yana shiga, yana shiga. Annabi ya ce sai na ga wani gida, katafaren gida, sai da gidan ya burge ni, ya ƙayatar da ni. Me kike tsammani a ce a aljanna kuma ki ga wani gida ya burge ki? Asali fa aljanna yake, ko ina abin burgewa ne. To amma kuma aljanna ga kuma wani special gida, sai da ya ɗauki hankalin manzon Allah ya burge shi. Yace sai na dan leka gidan, sai na tambayi mala'ika Jibrilu, na ce ya Jibrilu, wannan gida mai kyau haka gidan waye? Sai Jibrilu ya ce wannan gidan Umar ne, Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Ce wannan gidan sai gidan Umar ne, shine gidan da Allah ya gina wa Sayyidina Umar aljanna. Annabi ya ce gidan nan ya burge ni, sai na kasa haƙuri, sai na aka ɗan buɗe min gidan na ɗan leƙa. Ya ce sai na ga wata mace, kamar irin ka ce gida ne kana shiga haka, irin gida haka drive in, kana shiga sai ka ga mace tana wanke-wanke irin a rilar gida haka. Ya ce sai na ga wata mace a tsugunne. Ya ce ina ganin mace sai ne maza na kulle. Shine annabi yake ba Sayyidina Umar labari. Umar ya ce ya Rasulullah, me yasa baka shiga gidan ka gano mun meye a cikin gidan ba? Ya ce a'a, na tuna kishin ka ne Umar, na san kana da kishi, kan na shiga gidanka in gano maka matanka ka ce ya Rasulullah me yasa ka shiga gidana? Ya ce haba ya Rasulullah, kuma rasa wanda zan kishi da shi sai kai ya manzan Allah. To kun ga wannan ya tabbatar maka da aljanna sai ka je ka gani. Wata rana mala'ika Jibril ya shiga gidan aljanna yana shawagi, sai ya ga wani gida ya burge shi, katon gida. Sai ya nemi izinin Allah, ya ce ya Allah ka min izini na shiga gidan nan na dan zagaya na dan yi shawagi na fito. Allah ya ce an maka izini. Mala'ika Jibril fuka-fukinsa 600. Mala'ika Jibril fuka-fukansa 600 ne. Ya shiga wannan gida da fuka-fukansa guda 600, yana ta kewayawa, yana zagaye, yana zagaye, sai da ya niki tafiya mai nisa ya gaji, amma sai ya ga gidan nan fa har yanzu bai ma wuce harabar gidan ba, bai fara ma shiga gidan ba. Ya ce ya Allah, wannan wani irin gida ne haka? Na tafi, na tafi, na tafi. A matsayinsa na mala'ika fa, ba mutum ba fa, mala'ika mai fuka-fiki 600, wadan an mala'ika Jibril ya ga dama da kiftawa ido zai zagaye duniya gaba ɗayanta. Amma ya shiga aljanna, yayi tafiya, yayi tafiya, yayi tafiya, amma bai ga ƙarshen wannan gidan ba. Ya ce ya Allah, wai wannan wani irin gida ne? Allah ya ce ah, Ba dai ka ce zaka zagaya ba, ci gaba da tafiya, amma dai ina so ka sani ba kai 1 bisa 10n tafiya a gidan nan ba, 1 bisa 10n nisan gidan nan baka ci shi ba. Jibril ya ce, ya Allah, na haƙura, bari in dawo kawai, wannan tafiyar ba zan iya ta ba. Sai Jibril ya ce, ya Allah, liman hadal bait, wannan gidan na waye? Allah ya ce da shi, li Abubakar, wannan gidan Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Shi yasa Allah Qur'ani ya ce da shi, wala sawfa yarda. Allah zai bashi, ya bashi, ya bashi, sai ya ce Allah na gamsu. Wannan shine sakamakon Sayyidina Abubakar a lahira, a matsayin wanda babu duk al'umman manzon Allah an ka cire annabi ba mai matsayinsa radiyallahu anhu. Ce wannan gidan na Sayyidina Abubakar ne. To shine Allah ya gaya mana, ya ce ubangijin sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu shine wanda ya halicci wuta da wannan aljannar, wanda sai kun je za ku gaya ciki. La yamlikuna minhu khitaba. Sannan me halittunsa ba sa samun ikon yi masa magana ko kuma wato ji daga gare shi ko kuma su gan shi. Haka Allah ya tsara a duniya, za mu rayu ba za mu gan shi ba, ba za mu ji shi ba. La tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absar. Tun da kake baka taba jin labarin Allah ba sai a Qur'ani, kuma baka taba ganin Allah ba. Haka Allah ya tsara. Shi yasa daga cikin mafi girman ni'imar da Allah zai mana aljanna shine ganin Allah da za mu yi. Allah ka sa muna cikin wanda za mu ga Allah a kiyama. Duk wanda ya ga Allah a lahira to dan aljanna ne. Saboda Allah, darajar Ubangiji ta wuce wai kafiri ya gan shi a lahira. Ina, ai ba zai yi a ce wai ga kafiri ga mumini, kowa ya gama tumasancinsa a duniya, kuma sai a je Allah ya fito filin kiyama mu gan shi. Ai Allah bai yi arhad da za a gan shi a nan ba. Da hakan an je lahira a hisabi ba wanda zai ga Allah. Jiya mun fassara ko Allah zai sa ma'auni ne zai hisabi. Wa nada'ul mawazin al-qist li yawm al-qiyamati. Mizani za a kawo shi zai awo tsakanin bayi, mala'iku kuma suna kula da shi. Allah ba wanda ya isa ya gan shi. Sai an gama duk abin da za a yi, duk wata balahira da za a yi a filin kiyama an gama komai. ‘Yan wuta sun yi wuta, ‘yan aljanna mun tafi aljanna da izinin Allah. Duk an gama komai, al'amari ya ƙare. Sai Allah ya ce a gaya wa ‘yan aljanna, gani nan zan bayyana, za su gani. Shine ranar da ‘yan aljanna za su ga Allah ido da ido, zul jalali wal ikram. Da an shiga aljanna ana ta shagali, dama Allah ya gaya mana inna ashabal jannati lahum fi shughulin fakihun. Kowa yana shagalin abin da kowa yana abin da ya ga dama, ana jin daɗi. Sai ai announcement a ce to jama'a, Allah zai zo. Shine ai waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa. Ubangijinka zai zo tare da mala'iku sahu sahu. Ga Ubangiji, ga mala'ika Jibrilu, ga sauran mala'iku suna wannan. Allah yana zuwa gidan aljanna sai a ce to ‘yan aljanna za su ga Allah. To a lokacin ne Allah zai bayyana da asalin zatin Ubangiji. Za mu ga Allah babu shamaki, ƙiri da muzu. Za mu ga Allah. To lokacin da ‘yan aljanna za su ga Allah, kallon Ubangiji da za mu yi sai ya mantar da mu ni'imar aljanna gaba ɗaya. Sai mu fatan ina ma Allah ya tsaida idanunmu mu kame a haka har abadan nan da za a aljanna, to mu tsaya a haka muna ta kallon Allah, ya fi mana farin ciki akan mu koma gidajenmu, saboda tsabar farin cikin ganin Ubangiji. Sai Allah ya ce, ‘yan aljanna kun gamsu? Kafin mu ga Allah, Allah zai fara tambayan mu ne. Ya ce, ya ku ‘yan aljanna, kowa ya gamsu da abin da aka bashi? Mu ce, Allah to me ka rage mu da shi? Ai nan kowa ya gamsu, ba wani mai korafi ya Allah. Sai Allah ya ce, a'a, akwai abin da ya fi ni'imar aljanna. Mu ce me shi Allah? Allah zai ce, tunda kuka rayu a duniya, tunda na kawo ku duniya kuka rayu, akwai wanda ya taba gani na? Ce Allah a'a. Allah ya ce, kun bauta min, na ba ku umarni kun bi, na hane ku kun hannu, na sa ku yi azumi kun kame bakin ku ba ci ba sha na wani lokaci ba tare da kun ganni ba. Wanda ɗabi'a ɗan adam in ka ga ya bi ka to yana ganin ka ne. Ko doka kika sa wa 'ya'yanki ko aiki kika sa su, to in akan idanki ne sun fi yadda ya kamata. Amma kina motsawa za a yi shara ba daidai ba, a wanke kaya ba daidai ba, a yi kaza. Haka ɗabi'a ɗan adam take. Amma game da Allah sai muka yi haƙuri muka bi shi tare da ba mu taɓa ganin sa ba. Allah sai ya ce, to ni'imar da zan baku da tafi aljanna shine yau za ku ganni. Shine sai Allah ya bayyana mu gan shi. To muna cikin ganin Allah sai Allah ya ce, in baku abin da yafi wannan? ‘Yan aljanna mu ce, haba ya Allah, yanzu akwai wata ni'ima da tafi ganinka a wajen mu? Ai ba wata, wannan ita ce ƙoluwan ni'ima a tare da mu. Sai Allah ya ce, ni'imar da zan baku da tafi ganina shine yau duk ɗan aljanna ya shaida, dukan ku ku shaida, ni Allah na yadda da ku, na yadda da ku, na ba ku yarda ta. Duk wanda ke cikin gidan aljanna to ya sani ni da shi yanzu ba magana shamaki, ni ɗin nan na gama yarda da shi. Ina fata an gane.
Yanzu ko mai gidanka ne a kasuwa ya tara yaransa na shago duka, ya ce to ku shaida, duk cikin shagon nan ba wanda na aminta da amanarsa irin wane, ya za ka ji? Sai ka ji daɗi. Ko babanku ne ya tara ‘ya'yansa a gida ya ce to kun ga da za ku zama kamar wane a cikin ‘ya'yana da na ji daɗi, wane mai kaza ne, mai kaza ne, sai ka ji kai duk duniya babu kamar ka. To yau Allah rabbul alamin shi yake ga ‘yan aljanna, na yadda da ku, na ba ku yarda ta, kaga babu wani tsoro. To shine sai mu ji yaddar da Allah zai ba mu, sai mu ji kuma tafi ganin Allah daɗi. Ko ba haka ba ne? Domin zaka iya haɗuwa da mutum har ku rabu ta ciki na ciki, haushinka yake ji, gashi dai ka gan shi ya ganka, amma haushinka yake ji. To amma an ka san har zuciya yana son ya ganka kuma yana son ka, yana ƙaunar ka, ya zaka ji? Sai ka ji haɗuwar tafi daɗi. To shine sai Allah ya ba mu labari a nan, sai ya ce Jibril zai zo da mala'iku sahu sahu. Sannan me Allah ya ce? Menene? Waja'a rabbuka yawma yaqumu ruhu wal malaikatu saffan la yatakallamuna illa man adina lahu rahman. Ba wanda ya isa ya magana sai wanda Allah ya mishi izini. Za a je kiyama kowa shiru, ba annabawa, ba mala'iku, ba manzanni, kowa ya kasa zuwa gurin Allah. Mun yi wannan bayanin a tafsirin baya, ba sai mun maimaita ba. Allah ya ce wannan ita ce ranar mai yawmul haqq, rana wadda take tabbatacciya. Ana taimako alkawarin za ta zo, za ta zo, kuna ta musantawa, kuna ganin kamar ba za ta zo ba, yau gashi kun riske ta. Dama Allah ya ce innahum yarawnahu ba'idan wa narahu qariba. Su suke ganin alkiyama a nesa, suna ganin za a yi ta rayuwa. Allah ya ce mu a gurin mu gata nan kusa kusa, lokaci kawai muke jira, in ji Allah. Sai Allah ya ce inna anzarnakum adaban qariba, lallai muna muku gargaɗi daga azaba mai radadi. Yawma yanzurul mar'u, ran da mutum zai kalli abin da ya aikata, gashi nan iri-iri aikinsa na duniya an zo masa da shi a rubuce, ga kuma sakamako za a bashi. To idan kafiri ne ko mai saban Allah ne wanda bai abin da ya dace a duniya ba, sai ya ce ya laitani kuntu turaba. Duk kafirai haka za su faɗa a lahira. Fa yaqulul kafiru, sai kafirai su ce ya laitani, ina ma ni ɗin nan kuntu turaba. Kenan akwai ran da za a zo kafiri zai yi da na sani a lahira, zai burin ina ma Allah ya yi shi a duniya a matsayin saniya ko rago ko akuya. Kafiri zai fatan ina ma a dabba ya zo duniya, domin dabbobi in an je lahira an gama hisabi a tsakaninsu, Allah zai shafe su ne, zai ce kunu turaban, ku zama ƙasa gaba ɗaya. To zai fi mai sauƙi ya zama ƙasa da akai shi wutar jahannama. Da aka fa yaqulul kafiru ya laitani kuntu turaba, ina ma dai in zamto ƙasa a wannan ranar da Allah ya kai ni wutar jahannama. To wannan shine ƙarshen suratul Naba'i, wadda kuma insha Allah ta'ala akan wannan sura za mu ainihin wato ya da zango na dogon lokaci da izinin Allah. Wannan shine tafsirin mu karo na nawa ne? Na huɗu ko? Wannan shine tafsirin mu karo na huɗu a ɓangaren tafsiri da muka fara yi na iyaye mata tun shekara 4 da suka wuce. Kuma cikin kaddarawa Allah mun fara tafsiri daga suratul Juma'a, yau gashi mun zo amma ko wani na nufin mun fassara izu 3 kenan a cikin shekara 4. To Allah ya sa musu albarka. Allah Ubangiji, in ka kaddara muna da tsawon kwana da rai da lafiya, Allah ka nuna mana shekara mai zuwa wadda za mu dora daga inda muka tsaya. Insha Allah baɗi za mu yi ƙoƙari mu ɗan ja karatun mu fassara izu biyun gaba ɗayan Allah ya kai mu, sai ya zama mun gama izu 5 ɗin ƙasa, sai kuma a san ina za a ɗauko da izinin Allah. Allah maɗaukin sarki, muna roƙon ka karɓi ibadunmu, Allah ka yafe mana zunubanmu, malamanmu da iyayenmu da Ubangiji Allah ka biya musu bukatunsu. Allah dukkan iyayenmu da suka riga mu gidan gaskiya, iyaye da kakanninmu, Ubangiji Allah ka yafe musu, Allah ka rahamshe su, Allah ka jaddada rahama a gare su, Allah ka sa suna cin aljanna mani'imciya. Ubangiji Allah, mamatanmu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka ji kansu ka gafarta musu, Allah ka sa aljanna ce makomarsu. Allah idan mutuwar mu ta zo, Allah ka sa mu cika da imani. Marasa lafiyar mu na gida da na asibiti, Allah ta'ala ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiya, Allah ka inganta lafiyar mu. Allah dukkan wanda yake zaune, muke zaune cikin wannan masallaci, Allah kowace a cikin mu da kowanne ka san sunanta, ka san wacce ce, ka san bukatunta, ka san damuwarta. Ya Ubangiji Allah, albarkacin wannan alkur'ani da muka zauna muka karanta shi, muka yi tintintini a cikin ayoyinsa, Allah ka biya mana bukatunmu, Allah ka yaye mana damuwoyinmu. Allah duk wanda take da wata buƙata, Allah ko akan ta, ko akan ƴaƴanta, ko akan mijinta, ko akan wane ne, Ubangiji Allah ka biya mana bukatunmu. Albarkacin waɗannan kwanaki da muke ciki, albarkacin wannan darare wanda daren Lailatul Qadr yake cikin su, Allah ka yaye mana damuwoyinmu, Allah ka azurta mu, Allah ka wadata mu, Allah ka ni'imta mu, Allah ka ƙara mana lafiya. Ubangiji Allah, hali da ake ciki a wannan ƙasa ta mu Najeriya, Allah ka kawo mana ɗauki, Allah ka kawo mana ɗauki, Allah ka amintar da mu. Allah yankuna da suke fama da rashin tsaro, Da kashe-kashe da zub da jini ba gaira ba dalili, Ubangiji Allah ka amintar da su. Allah kai ne mahaliccin su. Allah kai ka san halin da suke ciki. Allah kai ne mai kula da su. Allah ka san su, bayinka ne, kuma kai ka kaddara abin da suke ciki su shiga ciki. Allah kawo musu ɗauki. Shugabanninmu, Allah ka gyara mana su. Allah ka shiryar da su, masu shiryuwa ne. Allah idan ba za su shiryu ba, ba za su tausaya wa bayinka ba, Ubangiji Allah ka canja mana su. Allah ka canja mana wanda suka fi su alkhairi. Malamanmu da suka ilmantar da mu, suka tarbiyantar da mu, Allah ka ji kansu, wanda suka mutu a cikin su, wanda suke rayu, Ubangiji ka ƙara rayuwarsu albarka. Abokanmu da ƴan uwanmu, Allah suna roƙo mu sa su cikin addu'o'i na alkhairi. Allah duk wanda ya nemi mu masa addu'a ya kyautata mana zato, Allah da wanda muka tuno da wanda ba mu tuno ba, Allah kowa ka biya mishi bukatun shi na alkhairi. Wannan masallaci, Ubangiji Allah ƙara mishi albarka. Masu kula da jagorancinsa, Allah ka saka musu da alkhairi. Allah ka sanya su cikin bayin da suke hidimtawa ɗakinka. Allah ka sa aljanna ta zama komarsu. Wannan kwanaki da muke ciki, wanda muke tsammanin ko muke sa ran ganin Lailatul Qadr a cikin su, ko mun gan shi ko ya zo ko kuma zai zo, Allah idan ya zo ya bayyana, Allah ka sa mun riske shi. Allah idan yana gaba, Ubangiji Allah ka ba mu ikon riskarsa. Allah ka amshi addu'o'in da za mu yi a cikin sa. Allah ka yi mana dukkan damuwoyin mu a cikin sa. Sallah tana matsowa, Ubangiji Allah bayinka sun yi azumi sun kame, hidimar sallah tana zuwa. Allah kowa ka san shi, ka san adadin nauyin da ka dora masa na iyali da zuri'a. Allah duk wata hidima da ake ta hidimar sallah, Allah ka hore wa kowa. Allah ka huwace mana, Allah ka hore mana dukkan hidimar ɗawainiya ta iyali, mai 'ya'ya, mai marayu, wanda suke da marayu da wanda yake da 'ya'ya, Ubangiji kowa da mai hali da mara hali, Allah ka yalwata wa kowa. Rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilaykal masir. Allah ramma da ya ja mana baki, ba za mu manta da shi a addu'a ba. Allah ya masa albarka, Allah ya ƙara masa alƙur'ani, Allah ya ƙara hore masa alƙur'ani, bukatun sa na alkhairi Allah ya biya masa, Allah ya ƙara rayuwarsa albarka. A babban limami na wannan masallaci, Malam Murtala, muna roƙon Ubangiji Allah ya biya masa bukatunsa. Sauran masu mara mishi baya gurin jagoranci, Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya sa aljanna ce makomarsu. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا ولاة أمورنا. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا ولاة أمورنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت. إنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا فقيرا إلا أغنيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله.